إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام. Mun fara karatu, wannan shine zaman mu na biyu. Mabhasul awwal, Nurul Ikhlas. To muna da sauran kwantai a cikin shi wanda bamu gama ba. A shafi na 8, waƙila, nan za mu tashi ko? Waƙila, malamai bayan an kawo magana akan menene a wurin waƙila, wasu malamai sun ce kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Madarijus Salikin, yake cewa tasfiyatul amali, tace aiki, min kulli ma yashubahu, daga dukkan abin da zai iya bata shi, shi ake ce mai ikhlasi. Wa ala ma taqaddama, dangane da abin da ya gabata, yattadihu, zai fito wa mutum fili cewa annal ikhlasa, lalle ikhlasi shine sarful amali, bawa ya juye aikinsa, wa taqarrubu bihi, da kuma neman kusanci da wannan aikin, ila Allah wahdahu, zuwa ga Allah shi kadai. La riya, akadda ya riya ya sum'a, kada ya aikin dan a gani, kuma kada ya aikin dan aji. Wala talaban lil ardi za'il, sannan kada ya nemi wani kaddara ko wani abun duniya da wannan aikin nasa. Wala tasannu'an, babu wani acting ko wani abu da zai yi dan kawai ya zamana ya samu wani abu, yayi wani abun da ba ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa yatma'u fi ridahu, sannan yana nema da fatan samun yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sun ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yake cewa da bawa zai yi duk wani ƙoƙari da zai yi, ya dage ya bi dukkan wani hanya da ake bi wurin neman yaddan mutane, ya ce wallahi sai an samu wanda ba zai yadda da shi ba. Hasali ma in ba ya sa'a ba sai a ga wanda ba su yadda da kanka ma, wanda ba su yadda da kai ma sun fi yawa, domin wani ma abin da kake yi domin ka jawo shi zuwa gare shi ma abin ba shi haushi yake yi. Yace to in dai haka ne ko al'umma suke, za ka yi duk yanda za a yi ka ba da duk wani ƙoƙarin ka wurin ganin ka nemi yaddan su, amma za a wayi gari ba su yadda da kai ba, to kawai ka ajiye kowa ka riƙe Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka nemi yaddansa kawai, shine ikhlasi. Haka Imamu Shafi'i aka tambaye shi, aka ce man menene mafi girman aiki da bawa zai aikata wanda wannan aikin zai yi sanadiyan shi wannan bawan ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ce babban abin da zaka aikata ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi dubi zuwa ga zuciyanka, sai ya ga cewa a cikin wannan zuciyar naka duk abin da kake yi na rayuwanka na duniya da abubuwan da kake wanda yake da alaka da rayuwanka ta lahira, baka nufatan kowa sai Allah a ciki. To idan haka samu wannan a cikin birnin zuciyanka, to ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sun ya Imamu Shafi'i yake cewa a aqalun nas, wanda yafi kowa hankali a cikin mutane shine mutumin da man taraka duniya, wanda ya saki wannan duniyan, ya batte ya mata saki uku qabla an duniyan ta sake shi. Wa anara qabrahu, ya haskaka kabarinsa, qabla an yaskunahu, tun gabanin mene ya shiga cikin wannan kabarin ya zauna, domin ta ce awwalu manazilil akhirah. Sanda bawa ya bar wannan duniyan, to babu inda bawa kuma zai fara zuwa sai lahira, sai ainihin barzakh. Anara qabrahu, ya haskaka kabarin gabanin ya mene ya zauna a cikin kabarin. Sannan wa arda rabbahu, ya nemi yaddan ubangijinsa, qabla an yalqahu, tun gabanin ya haɗu da ubangijinsa. ولهذا malai yake cewa qala al-qadi Iyad, wannan ya sanya al-qadi Iyad yake cewa tarkul amali min ajli an-nasi riya'un, Allahu minhuma. Allah ya tsare ka daga mene? Riya da sum'a, shi ake ce mai ikhlasi. Wal ikhlasu fi hayatil muslim, ikhlasi ko a rayuwar musulmi shine an yaqsuda bi ya zama na cewa yana nufata da aikinsa, wa qaulihi, da zancensa, wa sa'ir tasarrufatihi, da dukkanin sauran tasarrufat nasa, wa tawjihatihi wa ta'alimihi, koyarwa da yake yi, fuskantarwa, faɗakarwa da yake yi, ya zama na baya nufatan kowa da wannan wa'azi, ba shi da abokin tarayya, wala rabba siwahu, sannan ba shi da ubangiji, Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika la, ba shi da.
Babu wani ubangiji wanda zaka haɗa shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wai ka haɗa su a bauta. A'a, babu wani wanda ya cancanta ka ɗauki haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɗauki haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala ka haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi, babu shirka. Wannan shine kwantar da ya rage mana na al-matlab. Allah ba shi da abokin tarayya. Wa amara jami'al mukallafin, haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci dukkanin wanda ake kira al-mukallaf, ya zama na cewa mutum ya balaga, yana da hankali. Kaga kenan wanda bai da hankali baya cikin al-mukallafin, domin hadisi ya tabbata manzon Allah yake cewa an ɗauki alƙamula, aini alƙalma akan me? Akan mutane guda uku. Ma Allah suna masu tsarkake bautan ga Allah shi kaɗai, ba bautan Allah kaɗai za su yi ba, kuma suna haɗawa da shirka. Mutum yana bauta ma Allah amma yana da wani laya a jikinsa, yana bauta yana da wani guru a jikinsa, yana bauta ma Allah ya yarda da tsafi, ya yarda da duba, ya yarda da bugun ƙasa. A'a, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake mene? Bauta ga Allah shi kaɗai. Haka Allah yake cewa inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, haƙiƙa mun saukar maka da littafi da rabbil alamin, na Allah ne ubangijin talikai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina, da wannan aka umarce ni kuma ni ne farkon mene? Musulmai. Haka Ubangiji ya ambata mana a cikin Suratul Mulk yake cewa alladhi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, da rayuwa, liyabluwakum, domin Allah ya gwada ku, ya yi muku jarabawa, ya ga cewa cikin kunna ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata ya getta aikinsa. Al-Fudail bin Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa inda Allah yake cewa ayyukum ahsanu amala, ay akhlasuhu wa aswabuhu, wane ne zai yi aikin nan dan Allah kuma ya zama na aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine abin da Allah yake nufi da allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ɗaliban Fudail bin Iyad suka ce qalu ya aba Ali, suka ce ya baban Aliyu, ma akhlasuhu wa aswabuhu, me kake nufi da akhlasuhu da kuma aswabuhu? Fa qala, sai ya ce innal amala, lalle shi aiki, idza kana khalisan, idan ya zama cewa wannan aikin an yi shi ne dan Allah, walam yakun sawaban, amma bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, lam yuqbal, ba a amsan wannan aikin. Wa idza kana sawaban, idan ku aka waye gari aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walam yakun khalisan, amma ba a yi wannan aikin dan Allah ba, lam yuqbal, shi ma ba za a amsa ba. To kenan me ake da buƙata bawa yayi? Sai mala ya ce ana da buƙata dangane da abin da yake da alaka da aikin ka, hatta ya kuna khalisan sawaba, sai aikin ka ya zama na cewa kai ikhlasi a cikin sa, sannan kuma aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To har yanzu ba kare ba. Sai ya ce wal khalisu, abin da ake ce ma al khalisu shine an yakuna lillah, ya zama da kai aikin nan dan Allah. Was sawabu, abin da ake kira da as-sawabu kuwa shine an yakuna ala sunna, ya zama na cewa kai wannan aikin ne akan sunna, akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Thumma qara qawluhu ta'ala, sai karanta faɗin Allah da yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan gamuwa da ubangijin salami lafiya babu wata matsala, to falyamal amalan saliha, ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada kowa a cikin bautan ubangijinsa. Haka Allah yake cewa wa man ahsanu dinan, ai babu wani wanda ya fi kyawun addini mimman aslama wajhahu lillah, fiye da wanda ya fuskantar da al'amuransa duka zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Malai ce fa islamul wajhi da aka ce mimman aslama wajhahu lillah shine ikhlasul qasdi, shine ya zamana cewa manufanka a samu ikhlasi na niyya, ya zama babu kowa a cikin zuciyanka, a cikin nufinka, a cikin niyyanka sai Allah. Wal amali, kuma da kuma aikinka, ya zama cewa ikhlasul qasdi wal amali lillah, ya zama cewa da nufinka da aikinka babu wanda kake nufata a ciki sai Allah. Shine da yake cewa mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Sai ya ce wal ihsanu kuma da ya ce wa huwa muhsin a cikin aya shine mutaba'atu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunnatihi, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma Ibn al-Qayyim ya kawo wannan a cikin Madarijus Salikin. Wa qad sabata fil hadisi, ya tabbata a cikin hadisi an Anas ibn Malik, hadisin Anas ibn Malik Allah ya kara masa yadda, yake cewa salasu khisalin, ga wasu ainihin abubuwa guda uku, la yaghillu alaihinna qalbu muslim, ko la yaghillu ko la yughallu ko la yughillu, la yughillu Alaihinna qalbu muslim, zuciyar mutum musulmi baya yaudara a kansu, baya cuta a kansu, baya yin khiyana a kansu. Na farko shine ikhlasul amali lillah, tsantsanta aiki ga Allah, wa munasahatu wulatil umuri. Mene ka lalace. Amma shi kuma yi ma shugabanni nasiha akwai inda musulunci ya tsara, domin shi addinin mu babu abin da ya bari. To kakka zo kawai ka ce za ka yi wa mutum nasiha yanda kake so, a sai ka tambaya ya shari'a ta koyar, sai a koya maka, sai ka yi nasiha yanda ya kamata. Sannan walzumu jama'atul muslimina wara'ihim, ya zama na cewa kullum kai baka warewa, ka dinga lazimtan ainihin al'ummar musulmi, ya zama kana zama a cikin su, sai ya zama na dukkan wani alkhairi da zai zo ya tadda wa'annan mutanen, sai kai ma ya tadda ka. Wal ikhlasu, ikhlasi ya kun uwa, huwa ruhul ibada, huwa ruhu amalil muslim, shine ra'an mansura. Za a wayi gari da aikinsa da dukkanin ƙoƙarinsa, to ya zama ƙoƙari mara amfani, haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu ish haba'an mansura. Ina fatan mun gane. Wal ikhlasu, shi ikhlasi yan uwa, min ahammi amalil qulub, yana daga cikin mafi mahimmancin ayyukan zuciya. Kun san akwai ayyukan zuciya, akwai ayyukan gabbai. Akwai ayyukan da zuciyan bayi ne suke yin sa, akwai ayyukan da gabbai ne suke yin sa. To a dukkaninsu idan ka haɗa su, babu aikin da ya kai ayyukan zuciya mahimmanci, domin daga sanda aikin zuciya ya lalace, aikin gabbai bai da amfani, ko kai babu lada a kansu. To yake cewa wal ikhlasu min ahammi a'malil qulubi bittifaqi a'immatil muslimin, da ittifaqin malaman musulunci, jagororin musulunci, shugabannin musulunci. Wala shakka anna a'malil qulub, babu shakka akan cewa ayyukan zuciya hiya al-aslu, sune asali, li mahabbatillahi wa rasulihi, asali na samun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa tawakkulu alaihi, da kuma dogaro zuwa ga ainihin Allah, wal ikhlasu lahu, da yin ikhlasi ga Allah, wal khawfu minhu, da jin tsoro dan shi, wa raja'u, da fata lahu, da fata, domin kusan shi ibada ana gina shi ne bainal khawfi wa raja, ya zama na kana ainihin mene raini. Wal amalu, ita ko aiki, bi manzilatil jasad lil a'dha, tana matsayin gangan jiki ne ga gabbai, alladhi idha faraqa ruhu mata, wanda wannan gangan jikin daga sanda aka ce ruhin mutum ya bar jikin gangan jikin, to gangan jikin ta mutu, ba ta da wani amfani. Daga sanda aka cire ruhinka to sauran abubuwan da yake ainihin gabanka da sauransu dukka ba su da amfani. Za ga sai an juya ka, sai an yi maka wanka, sai an sa maka kaya, komai sai an maka. Me yasa? Saboda an cire ainihin mene ran naka, wanda shine gangan jikin. Kana mutum ne da rai, ba da gangan jiki ba. Fama zamana baya nufin yin ainihin riya, wala sum'a, sannan baya nufin yin mene sum'a ayyukansa, wala sana'an nasi, baya neman yaban mutane, ba abin da mutane madhahum, baya neman mene yabansu, wa hamdihim, da godiyansu. Innama ya'malu salihat faqat, yana aikata ayyuka ne na gari, wa yad'u ila Allah, yana yin kira ne zuwa ga Allah, yuridu wajhahu, kawai yana nufin Allah ne da wannan ta'ala, kama qala subhanahu, wanda ya kashi kyawun zance. Wal ikhlasu, shi ikhlasi ya koyan uwa, a'zamu sifati allati tajibu ala jami'il muslimina, ita ce mafi girman siffa wanda ta wajaba akan kowane musulmi. Fayuridu bi da'watihim, su nufaci ainihin kiransu, wa amalihim, da aikinsu, wajh Allah, ya zama na cewa ba sa nufatan kowa da aikinsu da kiransu da dukkanin abubuwan da suke sai Allah. Waddar al-akhirah, kuma suna fatan samun kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Wa yuridu islahan nasi, kuma ya zama na cewa kawai suna nufin yaya za a yi al'umma ne mu taru mu gyaro duka. Ya zama na cewa in kana wa'azi, ba wa'azi ba ne dan kai ka tsarkaka, a'a, kana wa'azi ne saboda da kai da waɗanda suke sauraron ka duka ku ga ya za ku gyara, ya za mu gudu tare mu tsira tare. Wa'azi da kake yi, koyarwa da kake yi, irshadi da kake yi, faɗakarwa da kake yi, fatan da kake yi shine kai mai faɗakarwan kai ma ka faɗaku, sannan al'umman da kake musu wa'azi. Allah sallallahu alaihi wa sallama, duhun mene shirka, duhun zalunci, duhun rashin biyayya zuwa ga hasken addini, hasken musulunci, hasken koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine ƙarshen al-matlabu thalis. Sai al-matlab.